Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda uku a Najeriya. Muhimmin abu na farko wani abu ne mai matuƙar tada hankali, mai matuƙar ban tausayi. Yaro ne kankani aka tsinta a tsakiyar titi bayan da 'yan ta'adda suka harbe mahaifinsa, suka garkuwa da mahaifiyarsa. Wannan ya faru a jihar Neja. Muhimmin abu na biyu, daƙile harin ta'addanci da sojojin Najeriya suka yi a jihar Zamfara bayan da 'yan ta'adda suka kai farmaki a wani ƙauye. Muhimmin abu na uku, yanda Sowore mai Sahara Reporters yake so ya amfani da yanda wato wasu makiya zaman lafiya a Najeriya suka kai ƙara Amurka, suka ce ana kashe Kiristoci, yake taso kullum wata 'yar fitina ta faru da shi da makamantansa irin su masu talabishin, sai suna so sai sun ainihin fa'a da zugo Amurka su nuna ba da fake news cewa kaza ake yi, ana wa Kiristoci abu kaza, ana wa Kiristoci abu kaza, ko da ku abin nan ba kan Kirista ya faru ba. Abin takaici, wani bidiyo ne wanda ya nuna wani mai hotel ɗan Anambra, wani mutum ɗan Anambra ya zo jihar Kano ya gina gidan batsa, gidan iskanci, wanda ana fakewa ne galibi da sunan cewa masaukin baki ne, hotel ne, sai ƙarshe kuma sai ya zamanto ya tashi daga wannan, sai kaga ana ainihin kai mata, ana yin abubuwa na lalata. Abin takaici, duk inda ka je a jihar Kano ne ko a ina ne a arewacin Najeriya, waɗannan gidaje zaka tarar galibin su mallakin irin waɗannan baƙin ne da suke zuwa daga jihohin kudu, sannan waɗanda ake lalatawa 'ya'yanmu ne na arewa. To abin takaici fa, bidiyon ya nuna 'ya'yan Hausawa ne ga sunan sanye da hijabi, har magana an yi da su wanda ya nuna cewa 'ya'yan musulmai ne suka je wajen wannan waje. To amma kuma tare da haka sai gashi mai Sahara Reporters ya juya yana cewa wai hukumar Hizba ta kama Kiristoci karuwai a jihar Kano. Yana so ya bada sako ne ga Amurka, ya ƙara tunzura wawayen cikin su ƙara cewa ana musgunawa Kiristoci, an hana Kiristoci 'yancin addini. Abin tambaya anan shine, dama karuwanci addini ne a wajen Kiristoci, balle ya zama yana cikin jerin 'yancin addinin wanda suke kyarin ana dannewa a Kano a ƙarƙashin dokokin jihar Kano wanda aka gina a wato bisa doro na shari'ar Musulunci? Wannan amsar da wannan tambayar ta zo ne a jawabin Bin Alƙasim Asad Islam yayin da yake tsokaci game da wannan makirci na shi wannan ɗan jarida Sowore da makamantansa waɗanda suke so sai sun haddasa fitina a Najeriya. Waɗannan su ne muhimman abin da zamu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Ba shakka abu ne da zai matuƙar sa ka kaɗuwa, ka girgiza, sannan a ƙarshe na iya saka kuka saboda tausayi da takaici game da halin da yankin mu yake ciki. Idan ka ga hoton wani yaro mai kimanin shekara 4 zuwa 5 wanda aka ce 'yan bindiga sun yi garkuwa da iyayensa. Kamar da rahoton ya nuna, waɗannan 'yan bindiga sun tare hanya ne inda suka kashe mahaifin wannan yaro, sannan suka ɗauke ainihin mahaifiyarsa suka kutsa da ita cikin jeji, suka bar shi a mawuyancin hali. Wannan ya faru a tsakanin Bangi da Mangwaro da ke karamar hukumar Mariga ta wato jihar Neja. Jihar Neja tana cikin jihohin da suka yi ƙaurin suna wajen hare-haren ta'addanci da 'yan ta'addar BH da 'yan ta'addar Lakurawa da ma 'yan ainihin Fulanin daji. Ga duka alamu wannan harin hari ne da Fulanin daji suka yi, domin su ne waɗanda suke ɗaukar mutum su shiga jeji su ainihin karɓi kuɗin fansa. Amma 'yan ta'addar BH galibi in kaga sun kama mutane, ko dai wani muhimmin mutum ne ko kuma wani adadi ne mai yawa, amma ɗaukar ɗaiɗaikun mutane galibi masu buƙatar kuɗi ne. An nuna hoton yaron kamar da kuke gani, kuma bincike ya nuna an ainihin gano, an nuna hoton yaron kamar da kuke gani, kuma tuni rahoton ya nuna cewa an gano yan uwansa an danka musu su. Ba shakka wannan yana fassara mana mawuyancin halin da tsaro ya shiga ciki da wani mummunan sakacin da ake yi. Yan ta'adda suna nema su zamanto kamar kace su ne jami'an tsaro, ba mu da wasu jami'an tsaro sai su, balma suna nema su zama su ne gwamnati, babu wata gwamnati sai su, saboda yawan yan bindiga din. Tun farko a kaɗan daga cikin abin da ga gwamnati ɗaukar matakin kawar da su, ɗaukar matakin kashe duk wanda aka kama ba tare da ɓata lokaci ba, shine kawai zai kawo ƙarshen waɗannan matsaloli. Domin duk wanda ya abu a ƙarshe aga ya je ɗauri ne, ƙarshe kuma ga ya dawo ya ci gaba da rayuwa, to fa zai buɗe hanya ga waɗanda ba su shiga ba su ma su shiga, zai buɗe hanya ga waɗanda ba su shiga ba su ma su shiga. Haka mataki mafi ƙarfi da zai kawo ƙarshen waɗannan halittu shine babbake su tare da ƙuga musu wuta. Batun sulhu wanda muka yi kira a kai a baya, ba shakka bai haifa mana ɗa mai ido ba zuwa yanzu.
Ko da a ce a wasu lokutan an yi an ga alfanu, amma sakamako na ƙarshe da yake biyo baya zaka tarar da cewa sakamako ne ba mai kyau ba, shine ko ba 'yan bindiga su ci gaba da ainihin yin abin da suka dama. Hakan yana ƙara haska wasu su yi abin da suka dama, ƙarshe ba za su wani wato bar wannan duniyar ba, su kashe wanda suka ga dama, su zubar da jinin suka ga dama, ƙarshe ta za a yi sulhu a ƙyale su ci gaba da abin su. Da haka da wannan muke ganin idan har da gaske za a yi yaƙi da ta'addanci a Najeriya, to fa magana ta gaskiya sai an ajiye magana sulhu a gefe. Na'am, abu ne mai kyau a ba su dama ta su ajiye makamai, to amma zaɓi biyu ne kawai: ko ajiye makami ko mutuwa, ko ajiye makami ko mutuwa. Amma a ce kawai sulhu za a yi, a ban musu wani yanki suna iko da shi, ko jami'an tsaro ba za su shiga wannan yankin ba, suna yin abin da suka ga dama, magana ta gaskiya wannan na nufin an kafa wata gwamnatin a Najeriya. Yana nufin 'yan bindiga sun zama gwamnati, kuma wannan ne zai ba su dama su ci gaba da yin abin da suke. Sun raina gwamnati, dan kankanin abu in ya haɗa su da mutane sai su ce an saba musu alkawari, sai su zo su yi harbe-harbe, su yi kashe-kashe. Bari mu tafi kan muhimmin abu na biyu, shine a ainihin ƙauyen Maiwa da ke Maru, da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Sojojin Najeriya sun samu kira cewa wasu 'yan bindiga sun mamaye wannan ƙauye, inda suka kai hari, suna ƙoƙarin yin garkuwa da mutane da tare da sace dabbobi da kadarorin al'umma. Dan nan sojojin Najeriya suka gaggauto, inda suka isa wajen da misalin ƙarfe 5:30 na yamma, suka ainihin fara musayar wuta tsakaninsu da ainihin waɗannan wato 'yan bindiga. Kamar da rahoton ya nuna, sun yi haɗin gwiwa ne tsakanin sojoji da 'yan banga suka fara gumurzu. Bayan wani lokaci sojoji suka yi galaba kan 'yan bindiga, wanda hakan ya tarsasa su guduwa su kutsa cikin daji domin su tsira da rayukansu. Bayan nan ne sojojin Najeriya suka samu dama suka ƙara kutsa cikin ƙauyen, suka mamaye ƙauyen. Zuwa yanzu ƙauyen ciki yake da sojoji, kamar da rahoto ya nuna an samar da cikakken tsaro da aminci a cikin wannan ƙauye na Maiwa. Wannan ya faru ne a ranar 25 ga watan March, wato kimanin kwanaki 3 kenan da suka gabata. Muhimmin abu na uku shine batun kama karuwai a jihar Kano. Duka mun ga wani takaitaccen bidiyo wanda yake nuna wato wani mamallakin hotel ɗan jihar Anambra, kamar da ayyana kansa a cikin bidiyon, ya tabbatar da cewa daga jihar Anambra yake, amma yana da lasisin zama a jihar Kano, ya mallaki hotel a cikin jihar, wanda a cikin bidiyon an ga wasu mata kamar masu raunin shekaru, ba za mu kira su da 'yan mata ba, kawai wasu mata masu ƙananan shekaru sanye da niƙabi da hijabi, suna rarrafe fuska saboda jin kunya, gudun kada ga fuskokinsu. Ya faɗi cewa ba Hizba ce ta kama su ba, shine da kansa ya ga shekarunsu ba su kai shekarun da wato zai yiwu a ban mace ta aikata wannan aiki ba, ta shiga irin waɗannan gurare ba, shine ya tsare su a bakin hanya. Haka bidiyon sa ya nuna. Amma abin da Sowore mai Sahara Reporters ya nuna, wato Kiristoci ne karuwai Hizba suka kama su. Hakan ce ta sa Bin Alƙasim ya aika masa da zafafan tambayoyi. Bari mu fara da bidiyon yadda aka kama waɗannan karuwai, daga baya kuma mu cike da ainihin martanin Bin Alƙasim ga ko tsokacinsa game da maganar Sowore da martanin da ya yi masa.
Ba ku misali da abin da ya faru jiya ne, ko jiya ne ko shekaran jiya. Idan wanda ya duba Sahara Reporters zai ga wani abu da Sahara Reporters ta yi sharing, ta yi reporting. Kaga yadda ta yi reporting abin, kai ka san ana so a kunna wutan gaba ne da wutan faɗan addini. Sai ta rubuta a title, sai ke cewa Hizba ta kama mata guda 18 a hotel, sai ta ce "including three Christians". Amma su 18 ɗin ba a faɗa addininsu ba, amma su wayannan ukun da yake Kiristoci ne, sai aka ce "including three Christians". Na gode da tambayar da mutane suka ta musu a comment. To su 18 ɗin me addininsu? Kar ka ga yadda kafirai ke sukan addinin Musulunci da zagin addini. To kun ce shari'a law ɗin nan na musulmi ne, kuna yaudaran mu. To ga yana manufan ku ta bayyana. Me yasa za a kama Kirista? Tunda shari'a law ta musulmai ne, bai kamata a kama Kirista ba. A'a, to amma arewan ta musulmai ne ko ta Kirista? Misali Kano ta musulmai ne, to karuwanci a Kano haramun ne a dokar Kano. To sai ka zo kuma kai kana Kirista, sai ka zo ka kama karuwanci, sai aka kama ka. Yanzu an kama ka ne a matsayinka na Kirista, ko kuma an kama ka ne a matsayin wanda ya karya dokar jihar? Ko kun fahimci abin da kyau? Kaga yanzu ba wai an kama ka ne a matsayinka na Kirista ba, kai ne baka yi respecting ɗin doka na wannan jihar ba. Kamar yadda su ma Anambra da su Bayelsa da sauransu suna da dokokinsu da su ma ba sa so a karya, wanda in musulmi ya ji ya karya wannan dokan zai iya fuskantar wa hukunci. Don haka ma yasa addinin mu ya hana mu zuwa kasan kafirai mu zauna.
Saboda in mun je dole za mu je mu bi dokokinsu ne. To amma yanzu Kirista sai ta zo Kano sai ta yi karuwanci, sai suke cewa dan me za a kama ta? Tambayan farko da zaka musu, to su addinin su karuwanci halal ne kenan? Shine abin tambaya, halal ne kenan ka zo karuwanci? Ok, kuna so gaya mana halal ne karuwanci a addinin, me yasa zaka? To in misali haram ne, sun yi ba daidai ba, tambayar da zaka mai, daidai ne a karuwanci? Zai ce ba daidai ba ne. To shikenan, daidai ne a hukunta su ko ba daidai ba ne? Kaga dole ya ba da ansa cewa eh. In ya ce ba daidai ne a hukunta su, to dole wancan ansan farkon za ta dawo cewa daidai ne karuwanci. In ya ce daidai ne a hukunta su, to me yasa kuma yake criticizing din Hizba kan cewa sun kama Kiristoci uku? Su uku ne ma a kama, sauran musulmai ne, shi 18 ne aka kama, kuma dukkan su za su fuskanci hukunci. Wayannan za su fuskanci. Yanzu Kiristoci suna shan giya a Kano, amma ba a kama su in ba su sha a fili ba. Da azumi sai a ce to ku Kiristoci, mu musulmai ne a Kano, kuma watan azumi yana da alfarma a jihar Kano saboda jihar musulmi ne, da haka idan za ku ci abinci ku ringa dan sakayawa saboda kiyaye alfarman watan, amma ku ci abincin ku. In za ka sha giya ka je ɗakin ka sha, ba wanda zai kama ka. Amma idan ka fito ƙwaryan titin Kano, wai saboda kai Kirista ne kake daldalan giya, sai Hizba ta kama ka, sai ka ce an yi laifi. Yanzu an kama ka ne saboda ka karya ka'idoji da dokar jihar. Idan kana so a matsayinka na Kirista ka je kai rayuwa kar a kama ka dan ka sha giya, sai ka je jihar ku ta Kiristoci ka je kai. Kaga shikenan, wannan ta ba da dama ka je kai abin da ya ga dama kenan. Amma yanzu ka zo ka ga yadda suke criticizing din musulunci, zagi, cin mutunci, kaza kaza, religion of peace kaza, ana magana kenan ana. To yaya kenan? To kaga wannan shi ake magana. To yanzu kaga tunda yanzu misali an ce kasuwannin musulmi abin da suke siyarwa kar ma ka yi tambaya halal ne. To sai wannan yamur sai zo ya buɗe shago a cikin kasuwar musulmi, sai zo ya kama zai da giya, sai a ce to ka rufe, domin nan ina ne? Yankin musulmi ne, ba ma shan giya, ko ba za ka koya yayan mu shan giya ba. Sai wani ya zo ya buɗe gidan karuwai, sai a ce shi ma ya rufe. A sai zo kama buɗe hotel, yana kawo ana sa karuwai na zuwa suna, shi ma sai a ce to shi ma haka, yankin musulmi ne, ba mu yarda da wannan ba, saboda ya saba wa addinin mu, ya saba wa al'adar mu. Da haka in kana so ka yi sai ka tafi na, kamar yadda musulmi zai yi addini sai taho Kano, ya bar ina, ya bar Bayelsa ko ya bar ina ne, sai ya zo Kano ya zo ya rayuwa. Ana shi addini a can, wato ƙasar Allah wasi'atun fatuhajiru fiha, ƙasar Allah tana da yalwa, sai ka yi hijira daga Bayelsa ka zo arewa ka zo ka yi addini, ko ba haka ba?
Can wa masu kallo, Allah muku rahama. Ba shakka akwai darasi a cikin wannan ga dukkan masu kishin kai, masu kishin yankin su na arewa, masu kishin addinin su. Idan muka duba da farko za mu ga wannan bawan Allah dan kudancin Najeriya ne, sannan ga dukkan alamu Kirista ne. Ya baro jihohinsu na kudu ya zo arewa, ya gina guri wanda ake shiga ana yin abin da ba shi kenan ba. Duk da mun san cewa a Najeriya kusan fasikanci irin wannan ya samu lasisi da sunan hotel, ana ainihin ba da dama kowa zai iya zuwa da mace, ba wata doka da za ta tantance matarsa ce ko ba matarsa ba ce, ya aikata abin da ya ga dama. Abin takaici, muna da labari kamar da za ku ji a bakin hukumomin Hizba da makamantansu cewa akwai hotel-hotel ɗin da suke ba da awa 1, awa 2, abin da suke kira suna short time. Idan suka ba da wannan damar a wannan lokacin, mutum kawai zai je a iya wannan lokacin ne alfasha da mace, ya fito ya tafi sa abinsa. Kaga kenan babu maganar gidan kwana, babu maganar cewa masaukin baki ne, a'a, gurin sheƙi aya dai. To irin wannan guri wannan mutum ya zo tsakiyar al'ummar musulmi, cikin al'ummar Hausa Fulani, tsakiyar jihar Kano, ya samar da irin wannan gida, wanda mu a cikinmu mun san cewa karuwanci abu ne da ya ci karo da manufofi na addinin mu, abu ne da ya ci karo da al'adar mu, abu ne da ya ci karo da ma kowace irin al'ada da kowane irin addini. To da a ce wani a cikinmu, ba ma abin da ya shafi alfasha ba, abin da ya shafi alkhairi ne, zai je tsakiyar su ya gina, kamar masallaci sai ga sun hana, kamar makaranta sai ga sun hana. To haka masallaci da makaranta ba zai cutar da wani ba, ba zai cutar da wani ba, domin gyara al'umma yake yi. Akalla in ya ci karo da addinin su, ma'ana ba addinin mu ɗaya da su ba, amma akwai musulmin mu a can, su za su zo masallacin su, za su zo makarantar. Kamar da za su zo su gina coci inda suka ga dama a guraren da ya dace su gina a nan arewa, ba a hana su, sai dai in gurin da bai dace su gina ba ne. Amma mu a can babu maganar nan ya dace ku yi masallaci da makaranta, babu wannan. Kawai lissafin kawai in dai kai dan arewa ne, musamman kai musulmi ne, zaka je ka gina abu, za a hana ka, sai kai da gaske zaka samu, ka samu kuma Zaka tara a haƙe ake da kai, wulaƙancin yau daban, na gobe daban. Kuruban da suke ƙona rumfunan 'yan kasuwanmu kwanaki, wasu da na ga an fatame su, an rusa rumfunan su, an faffasa musu kayayyaki har da su kankana a wajen, an lalata musu. Wannan me yake nuna? Yana nuna cewa su a yankin su baka isa ka je kai abin da ka dama, amma mu a yankin mu gashi nan sun zo sun mallaki manyan kasuwanni. Ka je Ƙofar Ruwa ka gani, ka shiga Sabon Gari ka gani, duk wata kasuwa da ka sani suna da wakilci, kasuwar 'yan magani, ko ina in ka je zaka je ka tarar Kiristoci sun yi ƙarfi, 'yan kudu sun ginu kuma suna da aminci. Sannan wannan ba wai daga gwamnatin ba, har daga mu talakawan. Abin da 'yan kudu suke wa mutanen mu na tsangwama ba ma iya musu, saboda ba tarbiyyar da addinin mu ya ba mu ba kenan. Muna kallon su a matsayin abokan zama, yayin da wasu su ma mazauna nan ne, sun zauna sun samu mazauni, kallon su muke a matsayin 'yan ƙasa, 'yan jiha, ba ma kallon su a matsayin baƙi ne 'yan kudu, saboda sun zama sun da mazauni a nan, sun zama mazauna nan. To kaga wannan ya nuna bambancin mu da su ta fuskar son zaman lafiya. Saboda raina mana wayo da aka yi, Kirista ne zai iya zuwa tsakiyar musulmi ya gina gidan giya, ya gina gidan karuwai. Abin takaici, wani ma zai zama dila na ƙwayoyi, a riƙa safarar miyagun ƙwayoyi a cikin mu. To a irin wannan yanayin kuma masu son ɗaurewa hakan gindi, saboda me? Hizba ta dage sai ta daƙile irin waɗannan ayyuka. Sai suka je suka fara haɗa kai da Amurka, aka je aka fara kai zuga cewa ana kashe Kiristoci, ana kaza, ana kaza, an hana Kiristoci yanci. Da aka tashi sai aka alakanta abin da hukumar Hizba. Hizba bata taɓa zartar da hukuncin kisa ga wani ba. Hizba ba ta hatta haddin zina ta zo da mazinata ta musu bulala. A'a, kusan Hizba ta koma wata hukuma ce ta sasanci. Kamar tana sasanci ne, in ta kama masu laifi ma galibi in ta tsare su, magana ce ta musu nasiha, ta wanke musu tunani, a sake su, shikenan fa. Galibi ba wai hukunci ake musu irin wanda aka saba yi ba. Wala Allah sai giya da suke kama suke fasa, wannan yana dillalan giya da karuwanci ciwo, hakan ce ta sa suke ta ƙoƙarin samun haɗin gwiwa da shugabanninsu na Amerika da Faransa, wanda da su suke ɗaura karuwanci da zinace-zinace da auren jinsi gindi a duniya. Wannan yana cikin dalilai sai aka fake da cewa ana kashe Kiristoci. In banda haka, ai kowa riga ya san a Najeriya duk inda kaga an kashe mutane, galibi musulmi ake kashewa. Kafin ya ritsa da Kirista 10, ya ritsa da musulmai 100. Wannan kenan. Sannan mu musulmi ma, daga cikin abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, mu ɗin da ake kashewa, akwai zarge-zargen cewa wasu kashe-kashen, banda wanda suka fito a fili, yan kudu nawa, yan arewa a kudu, to hatta waɗannan fulanin jeji da yan Boko Haram, ana zargin cewa me waɗanda ake kaiwa ƙarar su ke ɗaukar nauyin su. To haka kenan an raina mana hankali a yanzu a fito a ce yankin mu ko mu makasa ne ko addinin mu ya zo da kisa, tare cewa addinin mu shine ya zo da zaman lafiya, shine zo da dukkan abin da yake limana ne. In aka duba yadda suke tafiyar da rayuwa a kudu dan da muke tafiyar da rayuwa a arewa, dan da suke alakanta shugaban alaka mu'amalanta shugabanni da muke mu'amalanta shugabanni, za ga cewa mun fi su biyayya, mun fi su zama 'yan ƙasa na gari. To amma da ke dokin mai baki ya fi gudu, ko mai uwa a gindin murhu ba cin togaya, sai gashi suna ƙoƙarin juya mana da magana. Da haka abin da saurayi abu ne a fili. Kwanaki na ga wata Kirista mai adalci, wannan wacce ta share a social media wajen yin adalci da faɗin gaskiya, ta ƙara tuhumar su da, ina ji shi Sowore ɗin ne, cewa wai ainihin an kai hari wata coci na Kiristoci coci. Sai gashi ta tabbatar da cewa ba hari aka kai ba, mutanen gurin sun tabbatar da cewa matsala ce ta wutar lantarki, wayar wutar lantarki ta faɗo ta haddasa gobara. Duk wanda yana nuna wa duniya a fili cewa su masu zaman lafiya, su waye masu tada zaune tsaye. Sai yana fassara mana cewa mutanen nan suna mana hasada saboda mun fi su yawa, yankin mu yafi ƙarfin tattalin arziki. Sai dai wa yamkuruna yamkurullah wallahu khairul makirin. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.